Yana da kwanan wata don mu riƙe yau Talata 10 ga watan 11. Hijira shekara 1444 bayan hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A cikin baka ranar 30 daidai ga watan 5, kwana ɗaya bayan sabon zubi na shugabanci ya faru a ƙasarmu Najeriya, Allah ya taya su riko. Kuma ya sa ya zama alkhairi gare mu a matakai na ƙananan hukumomi, a matakai na jiha, haka a matakai na ƙasa gaba ɗaya. Sannan kuma a wannan gaba dole in taya mu murnar wata nasarar da musulunci ya sake samu a ƙasar Turkiya. Mai ƙwarai kuwa. Saboda shi ma nan an yi zaɓe, ɗan uwanmu Recep Tayyip Erdogan ya samu galaba. Tare da makircin kafiran duniya da munafukai da miyagu. Sai ga shi a kewaye na biyu jam'iyyarsa ta ainihin wato Justice and Development Party, da Larabci muna kiransa Hizbut Tanmiyar Adala, ya samu galaba. Ya yi biji-biji ƙasa-ƙasa luwai-luwai da shi wancan ɗan ilmaniya ɗin mai suna Kamal Kılıçdaroğlu, ainihin yaron gunkin ƙasar, gunki za ka kira shi, saboda yaron Kamal Mustapha Ataturk ne. Ataturk ya yaƙi musulunci, kafiri ne, ba Yahudi ne, ɗan yankin Salonika in ba ku sani ba. Shi ne aka haɗa baki da shi da Kiristan duniya aka kawar da daular Uthmaniya 1923. Ya haramta kiran sallah da Larabci a Turkey. Ƙwarai, ya ce sam, ya haramta aje gemu, ya haramta hijabi, komai ya ce a ajin a daina kiran ma Turkiya daular Uthmaniya. Ataturk kenan. Har gunkinsa suka yi yanzu. Kusan zaka ce kun suna bauta mishi zaka ce. To jam'iyyarsa mai suna Republican People's Party, RPP, su suka kara da shi Erdogan da Turai ba sa son shi saboda musulunci kawai. Kuma a wannan lokaci ne shi wancan mutumin da ya mutu tuntun ne, shi wannan gunkin nasu Kamal Ataturk, kusan ya miƙa ƙasan ga Turawa, musamman Ingila. Aka ƙaƙaba ma Turkiya takunkumi, aka hana ta tono mai da take da shi, aka ce ki zauna cikin ƙasƙanci shekara 100. Har daga yance to ai shekara 100 ta yi 1923, 2023, shekara 100 kenan. Ce dole mu fito. To wannan ne asalin jigon rigima da suke da shi. Shi almajirin Najmuddin Erbakan ne, ba na sun ba ku lecture akan haka ba ne, amma saboda munasabar ya samu galaba da aka je kewaye na biyu na zaɓen, cikin bakin ciki suke yanzu, muka ce Allah ya ƙara muku bakin ciki. Su Biden sai ga murna, murna da bakin ciki ta ciki na ciki ba? Allah ya ƙara ɗaga musulunci. Mutum ne tsaye ba mun ce wani ba masumi ba ne, kuma bai ce zai aiwatar da musulunci ba, amma ya ɗaga tutan musuluncin ne, da haka suke rigima da shi. Kuma da yardan Allah take kwalailanku ta koma zuwa ga asalinta na musulunci, sai dai ku mutu da bakin ciki. To wannan mu muna magana musuluncin mai ɗaga ne, ba ma kallo wani makhluki ko a ƙasar da muka ce musulun musulun, ba wani makhluki muke kallo ba, ina addinin mu kawai, period. To kuma Allah ya tabbatar da haka ba shi kenan, bayin ka ba ne, yin Allah ne. Haka ita ma a take din, haka za a ci gaba da samun ɗaukakan musulunci. In ya bakanta maka rai ka je ka mutu, ya kai munafiki, ya kai kafiri. Dinin Allah ya fi ƙarfin ka yaƙe shi. Kai kuma Erdogan tsaya ka yi gaskiya, ka yi adalci, ka yi amana misali. Kuma inda za ku san munafincin wasu daga cikin masu abin hannu, manyan biranen ƙasa uku Erdogan bai kai labari ba: Ankara capital, Istanbul da kuma Izmir. Waɗannan su ne manyan birane. Har suna wani karin magana, "He who wins Istanbul wins Turkey." Yanzu Allah ya bai yarda ba, kun ci Istanbul ɗin, amma Allah ya ba ku dama ba. Wala yansuranna Allahu man yansuruhu inna la laqawiyyun aziz. Ana na ba ku muqaddima ne Ƙwarya ƙwarya, domin duk abin da ya faranta maka rai sai ka gode ma Allah, kai ba iyawanka bace. Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. To wannan kenan. Yau a ranar da na gaya muku, Talata, 9 ga watan 11, dubu goma afon ga watan 11, 1444 bayan hijira, kuma cikin baka 30 daidai ga watan 5, na'am, 2023, za a fara kaddamar da ko gabatar da ko karantar da wannan littafi mai suna Al-Fiqhul Muyassar, wanda cikin matasanmu, cikin ɗalibaina, shi Shamsuddin Fon Suleiman zai gabatar. An gabatar da wasu a baya, ni na ce da shi ka dakatar sai na dawo daga tafiya tukun, saboda in zo in kaddamar da wannan littafi, saboda ni ma na samu albarka da kuma lada. To gashi nan Allah ya kaddara duk kun zo saboda girmama ilimi, kuma Allah ya girmama ku haka. To sunan littafin dai Al-Fiqhul Muyassar. In aka ce ka fassara wannan da Hausa, sai ka ce fiqhu a sauƙaƙe, ko ba ka ba? Kamar ka ce an-nahwul wadihu, nahwu warawara, ma'ana fiqhu made easy, shine ma'anar littafin. Kalmar al-fiqhul muyassar wannan sifa ce da kuma abin sifatawa. Ana kiran shi an-na'tu wal man'ut ko as-sifa wal mawsuf, ma'ana fiqhu a sauƙaƙe. To menene fiqhu ne? Fiqhu, za mu fassara fiqhu ta hanya biyu. A harshe in ka ce fiqhu na nufin kawai fahimta, kawai fahimta shine fiqhu. Misali, Annabi Musa yana cewa yafqahu qawli, dan su fahimci. Kaga yafqahu ai fiqhu kenan. Ubangiji ka hada da annabi dan uwana Harun dan su fahimci magana da shine fiqhu. Qalu ya Shu'aibu ma nafqahu kathiran mimma taqul. Mutanen Annabi Shu'aibu suka ce ya Shu'aibu ma nafqahu, ba ma fahimtar, ba su ce ma nafham ba, ma nafqahu. Ashe fiqhu literally na nufin fahimta kawai. Akan ce faquha, faqiha, faqaha, kuma duk suna da ma'ana daban. An gane ko? To amma a shari'a an ka ce fiqhu, mun ji ma'anar fiqhu a harshe, amma a shari'a fa suka ce al-fiqhu a shari'a ma'rifatul ahkami shar'iyyatul amaliyya bi adillati hatta tafsiliyya. Wannan shine ta'arifin babban limamin mu Sheikh Muhammadu Salih Uthaymin, Allah ji kamala. Kun gane ko? Shine fiqhu. Wasu suka ce fiqhu al-ahkam shar'iyya ala tariqaha al-kitab was sunnah. Amma wannan ta'arifi al-fiqhu ma'rifatul ahkam shar'iyyah al-amaliyya bi adillati hatta tafsiliyya, sanin hukunce hukunce na shari'a, na'am, irin na aiki. Me yasa suka faɗa ka? Suka ce domin aqida wannan ba aiki ba ne, zuci ne, shi ba a kiran shi fiqhu. Kaji hikimar su. Shi wancan aka ce fiqhu dokoki da suka shafi ayyuka ne, amma Allah ɗaya ne, suna wannan ba fiqhu ba ne, abu ne a zuci. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine annabin ƙarshe, wannan a zuci zaka bari. Aljanna gaskiya ce, Allah ka ba mu, wannan a zuci ne. Amma al-Imamu Abu Hanifa ya ce kai, ai shi ma kanshi tauhidin fiqhu ne, shine ma al-fiqhul akbar. Domin ko da dai a zuci ne, to in baka da fiqhun sallah ai ba za ta zauna ba. Da haka suke kiran fiqhu al-fiqhul akbar, wato tauhidi ya shigo kenan. Saboda sallan nan kafin ta samu gindin zama da ibada da kasuwanci da kaza kaza, ba sai fiqhu ya zauna ba tuku, na ba sai to ya zauna ba. Ka yi maganar rufi baka da foundation. Fahimtar al'imamu Abu Hanifa ke. Amma gaskiya in ba haka ba, a ƙa'idan aka ce fiƙihu to alwala ake nufi, sallah, zakka, hajji, umra, jinin haila, layya, Ragon suna shine fiqh, hukunce hukunce. Kuna fahimta? To shi wannan littafi mawallafa ne malamai da yawa, dan sai ke cewa i'dadu nukhbatin min al-ulama. Malamai ne, wani gafata malam zo, kai ma ka zo, kai ma, shine nukhba. Malamai ne suka haɗu suka wallafa littafin. Kuma suka ce wannan fiqhu fi daw'il kitab was sunna, ba ra'ayinsu ba ne, a'a, sun hararo Qur'ani ya ce kaza, to mu fahimci me Allah ke nufi. Sun hararo mai sunna ta ce, mu fahimta. Wannan shine kashin bayan shi kan shi littafin. Saboda duk aje a dawo ba abin da zai fayyace maka makasudin Allah sama da littafin da Allah ya saukar. Haka ne? Kuma ba wanda zai maka bayanin littafin Allah sama da annabin da Allah ya bashi littafin. Yace wa anzalna ilayka adh-dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Suratul Nahl kenan, 16 aya 44. Mun saukan maka da littafi dan ka yi bayani. To bayanin manzon Allah sallama shine sunna. Alkitabu kuma Qur'ani ake nufi. Shi kuma Qur'ani yana da haƙoƙi kamar 16. Farko imani da shi, karanta shi, aiki da shi, kiran mutane zuwa gare shi, rashin wulaƙanta shi, ko yawo ba za ka sa ka buɗe shi ba. Za ka sa ƙur'ani, karatun ƙur'ani a matsayin amo na kirarin tambala bayanata. Ba ka kwanciya ƙafa kana kallon ƙur'ani, la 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 akhil karim. Ka yi matashi da shi, la alƙur'an, la. Haƙoƙi 16. In ana karanta shi kowa ya shiru. Haka Allah ya faɗa, Sura ta 7 aya mai tunda 4. Aljannu ma da suka ji ana karatun Ƙur'ani suka ce ku shiru. Wa istarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alqur'ana falamma hadaru qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundirin. Sura 46 kenan, aya 29, Suratul Ahqaf. Qur'ani kenan. To aka ce fiqhu bisa hasken littafi Qur'ani ake nufi da kuma sunna. Sunna tana da ma'ana biyu. Duk hanyar da mutum ya ɗaukan makanshi sai a ce sunna, ko da mara kyau ce kuwa, a'udhu billah. In ka ce sunnar wane ita ce kullum sai ashar da safe, sai mu ce a'udhu billah, tirda irin wannan sunnar ta kuwa. Kun gane? Sunnar wane kullum sai ya hau keke zuwa makaranta, sunna ke wannan ma'ana harshe kenan. To ita kuma sunna alaƙarta da ƙur'ani a mataki uku ne. Akwai sunna muwafiqa, akwai sunna shariha, mubayyana, muwaddiha, akwai sunna za'ida. Sunna takan zo ta dace da abin da ƙur'ani ya faɗa. Allah bai ce fas'alu ahla dhikr wa in kuntum, tana umarni a nemi mai kenan, a nemi mai. To sai hadisi kuma ce mai talabul ilmi fariida ala kulli muslimin. Wa muslima bai inganta ba, kar ka ƙara muslim kawai nan ne inganta. To kaga nan sunna ta dace kenan. An gane ko? Qur'ani ya ce kaza, suna tabbatar, ana kiranta sunna muwafiqa. Na biyu, sunna takan zo ta fassara Qur'ani. Misali da Allah ce wa atimmul hajja wal umrata lillah, ku cika hajji da umra don Allah. To ya za mu cika aje? Sai mu je zuwa ga aikin Annabi Muhammad. Kidan kaga sunna ta fassara maka mai Qur'ani. Ko bu gane ba? Kamar ayar da na karanto, lituban linnas. Wata aya a cikin Bakara Allah na cewa wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu min al khaytil aswadi min al fajr. Bakara 187. Ku ci ku sha abinci lokacin Ramadan sai lokacin da farin zare ya bayyana daga bakin zare. Wani sahabi ya ce to farin zare, sai kawo abinci ya sa ƙarƙashin filo ya dinga cin abincin shi. Can sai ce eh zare Bai bayyana ba tukun. Farin zare ana nufin hasken alfijir ne. Shine Adi bin Hatim ko bai daina ci ba sai da zare wanda gari ya riga waye. Ya gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ce amma kana da filo mai faɗin gaske. Har ya tokare abin. Ai abin da farin zare ana nufin me? A tukinan kaga bai fahimta ba. To shine sunna mai bayani. Kuna ganewa? Allah ce allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Sura ta 6 aya 82. Waɗanda suka yi imani ba su rikirkita imaninsu da shirka ba da zalunci ba, suke da rabo. Sahabbai suka ce ya manzon Allah, to cikin mu wane ne bai zalunci ba? Ce ba haka ake nufi ba, ba zaluncin da Allah ke nufi ba kenan. Ce zaluncin da ake nufi shirka. Sai kai su zuwa ga aya ta 13 sura 31, wa idh qala luqmanu libnihi wa huwa ya'idhu ya bunayya la me inna shirka la zulmun azim. Kenan ana nufin shirka ne ana. Kaga a nan sahabbai ba su gane ba sai da suna to aikin sunna kenan. Sunna mai dacewa da Qur'ani ko sunna mai bayyana Qur'ani ko kuma sunna mai ƙari kan abin da Qur'ani ya faɗa. Ko mataki guda uku ne. Ina misali, mata nawa ne Qur'ani ya haramta mana aurensu? Mata 15. 15 a suratul Nisa, jika karanta. Sai suna ta ƙara mata uku. 15 ne haramun ne ka aure su. Aya 22 da 3 da 4 ka karanta, da biyu mace ɗaya. Wala tankihu ma nakaha aba'ukum. Haramun ne ka auri duk matar da babanka ya taɓa aurenta. Ta kaga mace ta farko kenan. Sannan sai ka gangaro ka samu mata 13. Hurimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum wa khalatukum har zuwa ƙarshe su 13. Ɗaya ga 13, 14. Sai ka je kan izu wal muhsanat nawa? Biyar. 15 kenan. To sai suna ta ƙara mata biyu. Haramun ne ka auro mace kuma ka auro mata yar wato yar babanta a lokaci guda. Kaga baya cikin list din. Ko bu gane ba? Haka kuma aine ko kanwar shi. Haka haramun ne ka auren shi kuma ka auro yar mahaifiyarta ko kanwa a lokaci guda. Ba sa cikin list ɗin nan. Amma suna ta tabbatar, shari'a ta yadda. Biyu kenan. Wata ran aka ce da manzo ce ya Rasulullah, ko zaka aure yar gidan Hamza? Ya ce a'a, Hamza ai da ni da shi an shayar da mu nono. Abinda ya haramta daga dangantakar jini ya haramta dangantakar nono, ba aure. Kenan duk mutumin da kuka sha nonon mace ɗaya tare, ko da ba ku da dangantakar jini, yasa baka aurenta. Suna ta tabbatar da wannan. To shine amfanin sunna. Shi yasa ya ce alfiqhul muyassar fi dal kitabi was sunna. Kuna fahimta? Akwai kuma sunna ta Allah. Allah yana da sunna special. To ba ita muke magana ba. Sunnar Allah ita kuma iri biyu ce. Akwai sunna jariya, akwai sunna khariqa. Sunnar Allah mai gudu, the moving sunna, ita ce kowa ke kai. Misali, baka ƙoshi sai ka wanke hannu ka ci abinci tukun, sannan ka ƙoshi. Saboda me? Sai haka tsarin Allah yake. To shine sunna jariya. Ko mu gane ba ne? Ba zai yi a ce an baka admission a makaranta baka taba zuwa aji ba sannan ka ce kana son ka fito da sakamakon miki, ai ba zai yi. Sunnar Allah ita ce ka je ka yi aiki. Ba zai yi damina ta zo ka kino ma ka ce ya Allah, ya Allah, ya Allah, ina neman abin nan. Ba zai yi. Sunna jariya shine ka yi aiki. Akwai kuma sunna khariqa, ita kawai zuwa take. Ita kuma wannan tana ƙarƙashin innama amruhu idza arada shin ay qala mai kun. To kar ka jira kun fa yakun. Eh, Allah mai iko ne, amma ba ce ka jira wannan ba. Malam, me yasa za ka yi tafiya baka je ba ka ce ina jiran kun fa yakun ne kawai in ganni a garin? To Allah ba za ka yi tafiyan ba. Ai kun fa yakun, ai kai ne kun fa yakun ne ai. To Allah na da sunna ta kasance ya kasance. Wannan dole ne mu yi bayani a matsayin muqaddima don mu ƙara fito da bayanan da suke cikin lungu ƙarara. To wannan a taƙaice kenan alaƙa suna da Ƙur'ani, wannan bayanin zai kasance akan haka. To akwai wata muqaddima da Ɗaya daga cikin manyan malamai suka yi, sheikhin malami Ma'ali Sheikh Salih ɗan Abdulaziz ɗan Muhammad Ali Sheikh, ya muƙaddima mai daɗi game da shi wannan littafi mai suna Alfiqhul Muyassar, fiqhu warawara. Na tabbata aka zo karatun za ku ji bayanai daki-daki da shi Malam Shamsuddin zai, kuma yi ƙoƙari ku zo da ko da bayronku. Abu ne muhimmi lokacin karatu ka zo da alƙalami saboda ka rubuta alfanu da fa'idodi. Musaba da wannan. Yawanci na sha faɗa, sai ga mun zo majalisi gun malaman musu da bayro zan rubuta kalma, malam na ga ina rubutawa. Na so na aje littafin nan ya zama tarihi, ko yana ina, Allahu a'lam. Da bayro, Muhammad rubuta da fensir, saboda bayro zai iya tawada na iya zuwa ya jiƙe ya bata maka littafi. Tarbiyya irin ta malamin a farko misali, saboda ka'ida ita ce ma kutiba qarra wa ma hafiza farra. Sheikh, ba ina so in karanto magana ba ne, amma wata magana mai kyau inda yake cewa fal fiqh wal basar bi ahkami shar'i min ajalli al maqasid. Wannan magana ce babba. Kuna da shi? Kuna da shi? Ku duba. Yace fiqhu wajen fahimtar addini da samun basira wajen sanin hukunce-hukuncen addini min ajallil maqasid ko wa ma da'awatu shar'i fi kathratin kafira min nususihi thabita ila tatallub al-fiqh wa at-tamahhur bihi dirayatan wa tadabburan illa خير عنوان على ما لهذا المطلب من شأن في دين. Yake cewa yo ai kiran da shari'a ta yi kuma a wurare masu tarin yawa da nasoshi tabbatattu na cewa a je a nemi fiƙihu, a yi tamahuri, mutum ya zama mahiri, gwani na gwanaye a ciki ta fuskar diraya, ka zama ɗan gari, da kuma tadabburi da lura. Wallahi face mafi alkhairin adireshin abinda mutum zai nema kenan cikin sha'anin bauta ma Allah. Wannan maganarsa kenan a takeice da ya faɗa, matuƙar muhimmanci. Tadabburi muhimmi ne. Ƙur'ani ana son ka dinga tadabburi da shi. Cikin abin da na faɗa yana da haƙoƙi 16, ban gaya muku duka ba. Daga cikin haƙƙin Ƙur'ani, bayan na ce yin shirun ana karanta shi, sannan ka dinga lura me Allah yake cewa. Misali, afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat. Mutane su kalli raƙumi mana, ya Allah ya halicci raƙumi, yana da ban mamaki. Raƙumi tozon shi ruwa ne, za ka iya soke shi ka ci nama kuma sannan ka sha ruwan. Allah ya ce ku kalli yadda aka yi shi ma. To in baka tadabburi ba za ka samu fiqihu ba. Kuma Allah ya ce Qur'ani an saukar da shi saboda a dinga lura. An gane ko? Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati wa liyatadhakkara ulul albab. Suratu Dawud kenan, suratu Sad, aya 29. To wannan in ja hankalinmu saboda muhimmancin wannan littafi da za mu fara samun karatun shi yau. Ku sa kwanan wata ku riƙe, an fara wannan karatu da Shamsuddin zai gabatar 9 ga watan a 10 afwan ga watan mai Zulhijja. Har na ce da ku ana saura wata da ayi tsayon Arfa, ko ba haka ba? Kana iya tunawa, eh, an rantsar da masu mulki jiya, washe gari aka fara. Kana iya tuna wannan ka ce wani abun ya faru a rayuwa ya zamanto hanyar fahimta kenan. Za mu ɗauki wata nawa muna yi mu a wurinmu sauƙin littafi far ba shi ba ne bukatan a fikihu, a fahimci karatu abu ne mai sauƙi. Wallahi mun sauƙi littafi ka me ka fahimta? Me ka fahimta? Na'am, za mu so mu sauke da wuri, rayuwa ba ta da tsayi, amma fiƙihun nan shine babbar magana. An ce sahabbai in suka fahimci aya ɗaya ba sa wucewa sai sun gane kuma sai sun yi aiki da shi kafin su ƙara. Kaji masu abu sai sun yi aiki tuku kafin su ɗora. To mun kuma muna da ujila da sauri sosai. To Allah ya sanya mu saurin namu albarka, Ya sa mu yi koyi da su. Wannan littafin kenan. Kuma kamar da na faɗa, a littafi ne wanda yake yana da alkutub, littattafai nawa ne? 14. Kitab, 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 haka yi the book of littafin kaza, daga farko har ƙarshe littattafai 14 ne. Kuma kowane littafi ya mishi babi, babi, babi. Ka ɗauki misali, babin farko shine kitabu tahara wa yashtamilu ala asharata abwab. Littafi da ya magana kan tsarki kawai, tsarki, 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 tsarki. Me tsarki? Ya ake yin tsarki? Na'am. Menene hukuncin mutumin da ya je fitsari, shi ya san fitsarin ya fita, amma yana ɗagawa sai ya sake tsartowa, ya zai yi? Misali kawai da ke ba. Menene hukuncin abin da ke faruwa a zamanin yau, mata su je su yi family planning sai jinin al'adansu ya rikice, wasu har suna zuban jini, bleeding yana faruwa. To menene hukuncin wani? Wani ana kiransa fiqihu kan abubuwan da suka faru, magabata ba su da wannan ai. To ya za a yi? Addini ya shafi komai, dole a nemo mafita. Menene hukuncin mutum da matar shi ba su haihuwa, a je asibiti a yi saddabaru na likita, a ɗebo mani a sa a cikin wata mahaifa a ƙyanƙyasarsa? Me hukuncin wannan? Wanda kaga zina ne wannan. Ya suna kiransa IVF, in vitro fertilization, zina ne. A ɗebo maniyin mace, na'am, maniyin namiji, a sa a mahaifar ainihin wata mace ba matar shi ba, haramun. Saboda maniyin ya je mahaifar da aure bai tabbata ba kafin ya shiga wurin. Dole ne ka samu fiƙihu addini. Menene hukuncin waɗanda za ka je asibiti a ce ga nono an tara, suna kiran shi ainihin milk bank, suna ya ƙasashen waje. Yaron nan baya shan nono, to ga nonon mata da yawa, sai ka ce wannan nake so a baɗa. Malam na cewa baya halatta, Ibn Uthaymin, domin akwai yiwuwar garin sha nono ka sha nonon wata kuma je ku yi aure tare nan gaba. To idan wasu suna yi, mu musulmi ne, muna da ka'ida, komai na matsare yake. Misali, fiqhu shi zai fidda kai daga kowace irin matsala. To saboda haka wannan babi yana da, wannan littafi yana da kofofi guda nawa? Kamar da nace, yana da kitab nawa? Guda 14. Kitabu tahara, ku yi lissafi, babi nawa ne? Ku faɗa min, kuna da littafin? Babi 10, madalla, babi har 10. Babu kaza, babu kaza, babi na kaza, babi na kaza, komai sai an maka warawara, dalla dalla. Babi na gaba ko kuma kitabi na gaba shine me? To babbar magana, littafin da ke magana kan sallah. Sallah ita ce mafi girman duk abin da za ka yi baya ga tauhidi. Shi yasa ya ce da Annabi Musa, wa aqimis salata li dhikri. Ya Musa, ka tsaye da sallah. A ga ambaci sallah a cikin suratu Taha, sura mai lamba 20. Annabi Isa yake ba da labari ya ce wa ausani bis salati waz zakati ma dumtu hayya, sura mai lamba 18. Allah ya min wasiya da yin sallah. Kaga ya ce sallah. Ya yabi Annabi Isma'il ya ce wa kana ya'muru alahu bis salati waz zakati wa kana inda, kaga ya ambaci sallah. Ya ce wa amur ahlaka bis salati wasabir alayha, sura mai lamba, ka umarci iyalanka da sallah. Ya ce fasalli li rabbika, kai sallah. Sallah, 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 sallah. Shika-shikan musulunci nawa ne? Biyar. Na farko, na biyu, na uku, na uku, na huɗu, na biyar. To sallah duk ta tattaro su gaba ɗaya. Sallah ita kadai ta tattaro, ta ƙunshi shika-shika musulunci gaba. Kaga in ka ce tauhidi, a sallah babu tauhidi? Ladan ba yakan ce ashhadu an la ilaha illallah ba? To ba tauhidi ba? Wajen iqama baya faɗa? Suka ce ga tauhidi ne a cikin sallah. Tahiyya. Na biyu, Sallah yau ita ce sallah ai. Ita ce kanta. Na uku, sallah akwai azumi ciki. Suka ce domin azumi kamewa gabarin ci da sha. Yanzu ka ce Allahu akbar sannan ka bantaro goro ka ci? Ai ta ɓaci ai. Ashe tunda ba za ka ci wani ba za ka sha ba, akwai azumi ƙwarya-ƙwarya kenan ciki. Sannan na huɗu, sallah akwai hajji. Suka ce dalili, duk masallaci da ka gani alƙiblan, yanzu alƙibla ina take kallo alƙiblan mu? Na'am? Kun tabbata? 100 bisa 100? 100 bisa 100 wannan ba sai Allah ba? Mu dai mun tabbata kawai ka ƙyale mu ta kalla insha Allah ta'ala. To da haka kenan ashe sallah ma akwai haji ciki. Saboda idan ka je Ka'aba ina za ka kalla? Ka'aba ce za ka zo kana sallah kana kallon wanda ke kallon ka. La ilaha illallah. Allah ya girmama wannan. Saboda in ka tsaya nan gata, wani ya tsaya yana kallo, wani yana kallo, misali rounds. Suka ce to sallah akwai haji ciki don sai ka kalli Ka'aba. Na huɗu, a sallah akwai zakka. Me ma'anar zakka? Suka ce ai zakka na nufin tsarkake dukiya. To ai kai ma lokacin ka ne ka tsarkake ai. Ko kuwa lokacin da kake so ka yi bacci Allah ya ce a sallah za ka yi. Kaga ita kaɗai ta ƙunshi wannan. To wannan shine littafi na biyu a cikin wannan za ku ji bayani daki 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 daki. Za a ga mutum a tsaye in zai je sai ce Allahu akbar sannan ya tafi. Kuskure ne. Ba a kabbara daga tsaye, lokacin da kake tafiya za ka yi kabbara. Wani kuma ya taso sai ya tsaya tukun kyam sannan ya kabbara. Kaif lokacin da kake tasowa za ka yi. Bayanai dake dake na san kun yi akhta'ul musallin, duk bayanai an ji. Wallahi baka taɓa hasarar lokacinka ba idan ka ba da lokaci ka ji bayani kan sallah. Ita ce lasisin ka zuwa lahira. Allah ka ba mu ikon kiyaye ta. Saboda haka na biyu, kitabu salat ya ƙunshi babi nawa? 15. Sai ya bayyana maka mecece sallah da falalarta da wajibcinta da abin da ya kamata haka. To sannan kuma sai babi na nawa? Kitabi na nawa? Uku akan zakka. Shi duka duka babi shida ne. Sai littafin azumi babi nawa? Biyar. Ko? Sai littafin hajji babi nawa? Bakwai. Hajjin nan da ake tunkara kwanan nan, Allah ka ba mu ikon kiyayewa. Sannan sai littafi na shida, kitabul me? Amma kun sabu mamaki? Ku kalli kitabul mu'amala babi nawa? 23. Saboda mu'amala ita ce rayuwa. Kitabul mu'amala wa yashtamilu ala 23 mai baban. Farko tukun sai ce babi na farko ciniki. Shin ciniki mu'amala ne? Ciniki mu'amala ne? Haƙure kuwa. Ciniki an taɓa yi mutum shi kaɗai ya ciniki? Shi ke da kaya, shi ne mai saya, shi ne mai saidawa? Ba a haka. Dole wani sai ya zo. A shekenan ciniki mu'amala ne. Har malam ya ce ba wani abin da kullum sai kayi shi irin ciniki. Dole kullum sai kayi ciniki, ko a babban mataki ko a ƙasa. Kai je ka sayo min ashana, kai ku je ka sayo Lipton, maza ku sayo madara, kullum sai an yi ciniki. To ashe abu ne ne kamata a damu da shi. To shine littafi na uku, na uku kenan? A na bakwai da za mu je. Sannan akwai magana kan riba, saboda haɗin riba. Ba na so duk in baku ba ne, wani muƙaddima ce nake muku kafin a fara karatun. Ina iya cinye lokaci a muƙaddiman a fara karatun gobe. Kusan dai cewa an fara, amma ba za mu ƙyale ba, dole a samu koda ɗan ɗaya biyu ko a ambata insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Yi magana kan riba. Sannan na uku, babi kan alqard, bashi. Shine qard, bashi. Bashi mu'amala ne ko kuwa? Yawwa, mu'amala ce bashi. Sannan kuma arrahanu, jingina. Wani ba na bashin 10,000, amma ga zobe na jingina. Ita ma mu'amala ce. Farihanun maqbuda.
Sannan babi na gaba, salami, sautu. Don Allah ka je Kwatano ka sayi mota mai kyau, salam ke ko salam, ita ma mu'amala ce. Hawala, hawala mu mace ce mu hawala. Wani na bin wani bashi, da Allah kana bi na bashin 10,000 na yadda, amma ni ma ina bin wani bashi, je ka wurin shi ya biya ka, shine hawala ke. Kun gane kuwa? Wani yana bin wani bashi, da Allah wani ka yi haƙuri, kana biya na 10,000, to ina bin Zaidu 10,000, je ka wurin shi ka ce wannan kuɗin da nake bi ya biya ka a madadin. Shine hawala, a jirga ka a tura. Nusar suke cewa wanda aka yi tura shi ga wani ya je wurin ya karɓa. To sai dai sai da ilimi fa, saboda shi wancan ya ce ni ban san ka ba, sai haifar da rigima. To sai ka kira ka ce kai kuɗin da nake bin ka na turowa ne, ka bashi. Hawala kenan. Yayi bayani daki daki, za mu amfana tabbata in muka ji. Sannan akwai wakala, agency. Wani je ka sai da min keke, na wakilta ka. Ragon layya kai ya kamata ka sayar, amma in akwai wakili amintacce, to ya ake yin wakala? Me ladan shi? Menene wakala model in ka shiga Islamic finance misali? Duk za mu ji wannan daki-daki. Akwai irin su kuma kafala da zaman. Kafala reno, zaman sai ka biya, sai ka biya. Mutumin da kaddara ya saki dabba inda bai kamata a sake ta ba, ta je ta yi ɓanna, akwai zaman. Mutumin da ke da mahaukaci, ba shi da hankali, yana yawo da makami, ba ku riƙe shi ba, ya ɓannatar, ta sai kun biya, yana kan ku dange shi. A to ba shi da hankali, ya kamata ya shiga turu, amma kun bar shi da makami a hannu, zai iya halaka mutane misali. To shine zaman. Wannan duk za mu ji a cikin wannan littafi har zuwa ƙarshe, wanda daga ciki har da irinsu akwai shafa, akwai jiwar, akwai wadi'a, akwai itlaf, akwai ghasabi, wato ƙwace. Yanzu kaga kwacen nan yayi magana kan ƙwace, babul ghasabi. Ku duba babi na nawa ne? Eh? 15. Yanzu abin bakin ciki garinmu mai albarka Kano, ana samun yara wai suna kwacen waya. Wannan babban bala'i ne. Kuma na ji daɗi da aka ce har gwamnati ku ta kafa doka ne cewa ta mai da shi fashi da makami. Wannan muhimmin abu ne. Da Laraba suna cewa man aminal uqubata asa al'adaba. Duk wanda ya san ba abin da zai faru sai abin da yake so. Shi yasa Hausawa suka ce babu gagararre. In kaga mutum yana tsaye an ƙyale shi. Ƴaƴan musulmi har kuna yawo da wuƙaƙe kuna ƙwace waya, abu ya zama bala'i. Lallai hukuma haramun ne ta sa ido akan wanda haka matakin da suka ɗauka ya kyau, kuma ba su goyon baya. Na ga sun nuna wani yaro shekarun jiya a cikin intanet, in ga dukan da suke mai, kun gani ko? Yana wayo Allah in ya sake uwashi ko ƙarya ta yanzu ka sani misali. Wani ke cewa da ana musu haka, to ba fata ba ne a samu haka. A to kun ɗauki hanya mummuna hanya sai a ƙyale ko? Kenan kaga wannan yana ƙara fito maka da matsala da ake fama da ita ta fuskar tarbiyya. Allah ka gyara 'ya'yan musulmi, ka gyara mu gaba ɗaya. Waɗannan na baku ne a taƙaice, a dunkule, a cure, a mulmule, a haɗe wuri guda na abin da wannan littafi ya ƙunsa. Tun na son ku tafi zuwa ga a littafi na 13, shine mai ku buɗe mai ya ce shafi na 11. Salisu ashar, kitabul at'ima, haka ne, والذبائح والصيد ويشتمل على yawa littafin da ke magana akan wato at'ima, nau'uka na abinci. Kana iya zuwa hotel ka sauka, sukan ce to abinci kowa ya ɗibi iya son ran shi, buffet, kuma sai ka sun sa nama alade a wurin. A kai musulmi ne, ya za ka yi? Ya zan yi? Abu na fi da ai ba na harkar. Amma yanzu ka yi da cokalin da ake serving spoon da ake ɗibawa, nan ne mushkilar. Farantan da ake zuba abincin ko da an wanke fa. At'ima, yanayin abinci.
To dole za ka ji bayanai daki-daki. Menene hukuncin idan mutum ya yanka kifi, kuma ka san ba a yanka kifi, a ci ko ba za a ci ba? Shi raƙumi soke shi ake, sai wani ya yanka shi. Me hukunci? Sai mutum ya yi baƙwai ce wani ga abinci amma naman doki ne, shi ne ɗan abin da ya samu. Za ka ci naman doki ko ba za ka ci? Wannan duk bayanai ba lallai ba ne ku samu wannan a nan wurin, amma na ambata ne tunda ababin muqaddima ne. Naman doki haramun ne? Ba haramun ba ne, halal ne. Za ka iya cin naman doki, sai dai ba duk abin da ya halatta ba ne kuma zai ciwu. Abu ya iya zama halal amma wa zai iya ci? Yanzu kai ka ci doki kai? Ni ba zan ci ba, amma ban ce da kai haramun ba ne kuma a lokaci guda. Misali, sannan yayi magana akan ainihin azzaba'ih, yanka. Wuƙa ce mai matsanancin kaifi, kana yanka kana ɗorawa sai ta tafi da kai, za a ci? Musulmi ne ya zo yanka sai ya mance yanka ta ƙeya, za a ci? Ko yanka ta gefe, za a ci? Sai ka kira wani wanda yake ba musulmi, misali kirista, ka ce wani zo ka ce bismillahi wallahu akbar, ya faɗa ya yanka, amma kafiri ne, za a ci? Dole mu zama cikin basira. Idan ka je hotel ka ce menene abincinku, suka ce we get chicken, we get chicken, we get am. Kuma ka kana son ka ci kaza, aka baka shinkafa da kaza amma a hotel na wagai ruhum, ka ci ko ba za ka ci ba? To sai an mai da hankali ba. Wata ran barin ga muku, na ji wani hotel a Abuja, na ce kuna da nama? Suka ce we get am, na we kill am. Na ce na we kill am? To wallahi ba zan ci ba. Yadda ka ji nan wasu suna gaya min in samu kwanciyar hankali, na we kill am. To tunda sun gaya min na we kill am, to in baka sani ba matsala ne, to ka sani ba, to sai ka zama to very careful. To ƙarƙashin azzaba'ih kenan, araftun? Sannan kuma as-sayd, farauta. Duk mutumin da ke cikin birnin Makka daga Ka'aba kilomita 20 da wajen 9 ko 8 dab da shiga Jidda, gashi nan sun rubuta harami ya ƙare daga nan, haramun ne ka yi farauta a wurin, ba za ka yi farauta. Kun san dai yadda dai tattabaru ke shawagi a jikin harami ko? To duk sanka da su ba za ka kama su. Me hukuncin farauta? Duk wannan littafi ya yi bayani daki-daki. Ashe ka zauna a yi karatun daga kai har ƙarshe ba ƙaramin alkhairi za mu samu ba. Sannan kuma ya ce babi ne uku: al'atima, azzaba'i, as-sai. To sai kitab na ƙarshe shine mai kitabul qada wa shahadat, zai magana akan hukunci, judgment, da kuma shaidu. To kaga wannan ya ƙare maka duk rayuwa ta musulmi da ya kamata a ce samu, kuma ciki akwai babi guda biyu da kuma faharis. Wannan shine muqaddimar da zan yi game da wannan littafi da za a fara karantarwa a yau, mai suna Al-Fiqhul Muyassar, wanda ba wani malami ne ƙwaya ɗaya ba ya rubuta shi, wato haɗin kai ne aka yi. Malam kawo naka, kawo naka. Kamar misali kuna son wallafa littafi ne, a ce kowa ya bayyana abin da yake da shi. Kamar yadda na faɗa, wanda zai karantar shine ainihin shi Malam Shamsuddin. Allah ya mai jagora, ya saki harshen shi, ya faɗaɗa ƙirjin shi, mu ma da za mu ji karatun ya amfanar da mu da ƙaruwa da karatun da ke ciki, ya sa ya zame mana duk zaman da za mu yi, duk minti, duk sakan, Allah ka sa mana cikin wato tikitinmu na shiga aljanna. Saboda zama a majalisin karatu ba ƙaramin alkhairi ba ne, ya fi a ce mutum ya shagala da za yana zance da hira da ba shi da amfani. Ta wannan ita ce muƙaddima ta wanda ne muku ƙwarya-ƙwarya ba masaka-masaka ba.
Yanzu abin da ke akwai sai ka fara mana shimfiɗa muji, sannan a muje mu ga inda za duka duka awa nawa ne? Saura minti nawa? Saura minti 10. To cikin minti 10 sai kai bayaninka, ne na yi muƙaddima. Allah ya muku albarka.
Da ina ganin da an gabatar
Kuna da tambayoyi kan abin da muka faɗa? Sati mai zuwa za a tashi kayan har da na yi insha Allah tabaraka wa ta'ala. Mana so ku sani ne zan kammala muku da muhimmancin faɗin a'udhu billahi, isti'aza. Daga cikin mafi muhimmancin abin da musulmi zai yi, neman tsari. Wallahi malam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana neman tsari daga ciwo, talauci, kasala, gajiyawa, muguwar zuciya, nau'ukan duk na isti'aza. To sai dai neman tsari isti'aza na da rukuni guda biyar ne, ku ji da kyau. Akwai almusta'izu, akwai wal musta'azu bihi, akwai wal musta'azu minhu, akwai as-sighatu, akwai al-qasad wal murad. In za ka yi isti'aza dole sai ka tara abu biyar. Farko, waye ke neman tsarin? Kai ne musta'il. In ka ce a'udhu billah, to ina ne kenan kai ne musta'il, to rukuni ne wannan. Na biyu sai almusta'azu bihi, wanda ake nema ya ba da kariya din, wannan kuma shine Allah ai. Ko kuwa dan zaka ce a'udhu billah, musta'azu bihi kenan, shi kake neman kariyar shi, dan shi ke da kariyar da zai baka, mutum ba zai iya baka. Wannan shine rukuni ne. Na uku sai almusta'azu minhu, wanda ake neman kariya daga gare shi. Shi kuma aka su gida biyu, ko dai shedan ko abubuwa na rayuwa. Zaka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ka nemi tsari hatta daga azabar kabari. A'udhu bika min azabil qabr wa min azabin nar wa min fitnal mahya wal masih ad-dajjal. Kaga neman tsari. Allahumma inni a'udhu bika, na'am, min qalbin la yakhsha wa nafsin la tashba wa du'a'in la yusma, na'am, wa aynin la tadma. Ai kaga neman tsari. Allahumma inni a'udhu bika min jahdil bala wa daraki shaqa wa su'il qada wa shamatatil. Kaga neman tsari ne. To wannan shine almusta'azum. Ina neman tsari daga azabar wuta. Allah, muna neman tsari daga kuncin kabari. Muna neman tsari daga santsi asiradi. La ilaha illallah. Duk wannan shine rukuni na neman tsari guda nawa? Na nawa kenan? Na nawa? Almusta'izu, almusta'azu bihi, almusta'azu minhu, sannan kuma sai na huɗu al-lafzu, shi kansa lafazin neman tsari. Dangane da neman tsari na biyu, malamai suka ce haramun ne ka yi amfani da lafazi ka nemi tsari gun wanda ba zai tsare ka ba, sai ka yi shirka. Misali likita, ba za ka ce likita da Allah ya likita ishfini, ka warkar da ni ba. La. Wa idza maridtu fa huwa, waye huwa din? To sai karkace likita ina neman tsarin ka karin daga ciwo. La. Shi likita abin da zai iya, na baku misali ne kawai, ya ba da magani, sannan kuma saura a hannun Allah yake. To da ka isti'aza rukuni kenan biyar. Wane ne mai neman tsarin? Wa ke ba da tsari da kariya? Shine almusta'azu bihi. Daga me ake neman tsarin? Shine minhu. Sannan lafuz zafa. Sannan na biyar alqasad wal murad. Wai me makasudin neman tsarin? Ah, assalama, in kuɓuta mana. Ina son kuɓuta daga mushkila ne.
Fa idza qara'ta al-Qur'ana fasta'id billahi minash shaitanir rajim. Ko ba haka ba? Neman tsari. To lalle mu shagalta da neman tsari safiya da maraice. Ibn Abbas ke cewa mutum bai taɓa neman tsari da abin da ya wuce birabbil da birabbil nasi. Dan cewa kawai min sharri ma khalaqa, daga sharrin duk abin da ka halitta, ko ma menene, ko sanyi ne, ko shan ruwa ka kware, ko masifar maciji, a'udhu billah, ko kunama, ko cinnaka mai gashi, ma khalaqa. Shi yasa mumini zai kulwa da kula'uzai biyu kullum, uku uku, safiya da maraice. Kar ka yi sakaci da wannan. Ina roƙon Allah ƙarƙashin magana kan neman tsari, Allah ka tsare mu daga kasala gabarin zuwa majalisin ilimi. Allah ka tsare mu daga rashin cin amfanin irin wannan zama din. Allah ka tsare mu da hasarar imani. Ka tsare mu da fitintunu safiya da maraice ya rabbal alamin. Ka tsare mu da cututtuka masu muni da ma marasa muni ya rabbal alamin. اللهم نسألك إيمانا صادقا ولسانا ذاكرا وقلبا خاشعا وبطنا صابرا يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من جهل البلاء ودرك الشقاء وسلك يا رب العالمين. نسألك اللهم أن تنصرنا يا أرحم الراحمين. يلا muna roƙonka ka ba wannan majalisi albarka, ka ba shi a Malam Shamsuddin ƙarfin zuciya wajen iyar da wannan saƙo, sannan ka ba matasan masu yaɗa wannan saƙo ta wannan kafa, ka ƙara musu albarka. Mu da muke sarara, Allah ka ba mu ladan, ka samu wani lafiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.